ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Kai za ka yi ta waje ne ka tabbatar cewa sauti ya yi daidai. Misa ko bi dole sai kun bata al'amura. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bakin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah kaɗai muke ta ƙara gode ma tabaraka wa ta'ala, muke keɓance shi da yabo da godiya da ya azurta mu isuwa wannan sahiya ta yau mai albarka, sahiyar Laraba 19 ga watan Rajab na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda yake daidai da 31 ga watan ɗaya watan Januwari 2024. Muna nan masallacin al'imamu Ibn Jazari rahimahullahu ta'ala, daga nan 34 Zone 4 Dutse Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin darasin namu mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, a kaifa uhayyi'u nafsi li talabi al-ilmi an-nafi', ya zan iya shirya kaina don in zama ɗalibin ilimi mai amfani. A cikin littafin albina'ul ilmiyyu lidda'iyati wasabilu ilai, wato gina ilimi ga mai da'awa da kuma tafarkin isa zuwa ga ilimin, na babban malaminmu al'allama al-doktor al-sheikhu al-ustazu al-doktor al-sheikhu Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo Kano, hafizahullahu wa ra'a. Muna shahi na 119, kuma wannan shi darasi da 33 insha Allah ta'ala. Kafin mu ci gaba, akwai jan hankali da kuma faɗakarwa da nake so in wa ainihin 'yan uwana na jihar Zamfara da na Najeriya baki ɗaya, tunda al'amarin da ya shahe mu Najeriya baki ɗaya har Abuja. Yau ne insha Allahu ta'ala za a ƙaddamar da wato wasu jami'ai da za su taimaka a wajen tabbatar da tsaro a jihar mu ta Zamfara. Hakika wannan jami'ai da za a ƙaddamar don su taimaka a wajen tabbatar da tsaro, muna buƙatar aƙalla wato abubuwa guda uku. Abu na farko shine addu'a. Ya al'ummar musulmi duk inda muke a ƙasar nan na Najeriya, don Allah, don girman Allah, ku taimaka mana da addu'a. Domin in Allah ya taimake mu, wa'innan jami'ai namu da za a tabbatar don su taimaka a wajen samar da tsaro a jihar Zamfara, in Allah ya ba su nasara, to insha Allah ta'ala duk Najeriya gaba ɗaya za a samu sauƙi. To don haka muna buƙatar addu'a. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wa'innan jami'ai za a ƙaddamar su zama sanadiyar kawo mana ƙarshen fitintinin tsaro tun daga jihar Zamfara har a nan Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya Abuja. Don Allah jama'a, kada wanda ya rena kansa a wurin Allah. Duk wanda ya ji wannan saƙon, don Allah kada ya rena kansa. Duk wanda ta ji wannan saƙon, mace mumuna musulma, kar ta rena kanta a wurin Allah. Tana da wata daraja a wurin Allah da idan ta yi addu'a Allah zai karɓa. Idan Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa addu'an mutum guda daga cikin mu game da wannan matsala, ko ya karɓa addu'an mace ɗaya, bawa nashi ƙwaya ɗaya, yaro ko babba, Allah ya karɓa, to sai Allah subhanahu ta'ala ya sa a wuce wurin baki ɗaya. Don haka abu na farko da muke nema kenan shine addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba da sa'a, ya kuma yi wa shi ainihin gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da ya yi wannan ƙoƙari a cikin tsanaki sakamako da alkhairi, kuma Allah ya taimake shi wannan abu ya yi nasara. Domin gwargwadon abun da muka ji a ƙarƙashin ƙasa, gwargwadon hali lallai an ɗauki mataki ƙwarai na kai ƙarshe na harkar tsaro a jihar Zamfara, insha Allah ta'ala. Don haka sai mu yi addu'a sosai akan wannan. Mu yi addu'o'i, aƙalla mutum ya yi addu'a dunkulalla, ko baka kama sunan wani ba, ko baka kama kowa ba, ka ce wannan yunƙuri da aka yi Allah ya sa a yi nasara. Shikenan kawai ka yi addu'a dunkulalla, yunƙurin Allah sa a yi nasara. Abu na biyu wanda za mu yi shine wato haɗin kai mu talakawa na jihar Zamfara, da malamai, da 'yan siyasa, da 'yan kasuwa, da sauran ainihin al'umma, shine mu ba da haɗin kai akan wannan shiri da aka fara. Kuma mu haƙura da zafin da zai yi, domin ɓarna ta riga ta gabata. To kuma idan aka ce za a yi gyara bayan ɓarna ta yi yawa, to sai an ji zafi. Wallahi sai an ji zafi. Dole sai an ji zafi. Ko da ciwo ne ya yi yawa ga jikin mutum, to idan aka zo wajen maganin ciwon nan, to sai mutum ya sha zafi. Dan sai an soke shi wurin da baya tsammanin suka, sai ya sha suka, sai ya sha tsaga. Don haka gaskiya za a sha zafi, amma dai a yi haƙuri, a ba da haɗin kai. Ya ku al'ummar jihar Zamfara, ku zama misali babba. Jihar Katsina an gabatar da irin wa'innan jami'an tsaro. To amma ina sane da yardar Allah, namu jami'an tsaron, to insha Allah ta'ala sai sun wuce na jihar Katsina. Dan na san irin tanadin da aka yi a jami'an tsaronmu na jihar Zamfara, to insha Allah ta'ala sai sun wuce na jihar Katsina. Na jihar Katsina an koyi wani abu daga jihar Katsina. To dama kullum idan wani ya zo sabo, to yakan samu ƙarin haske bisa ga wanda aka fara da shi. Da jihar Katsina su aka fara da su, su ko na jihar Zamfara su suka zo daga baya, kaga sun samu ƙarin haske na ɓangaren jihar Katsina. To muna fata su na jihar Zamfara su wuce na jihar Katsina tsari. Abin da yasa na ce a nemi haɗin kai na al'umma, wa'innan jami'an tsaro ba su kaɗai za su tabbatar da tsaron nan ba. Don haka na kira su masu taimakawa. Su iyakarsu kawai taimakawa ne, amma mu ɗin dai Zamfarawa, mu ɗin ne za mu ba da haɗin kai tsaron ya tabbata. Amma muddin muka zo muka ware, muka yi amfani da halaye da muka saba da su na siyasa, to babu inda za a je. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Abu na uku shine wato dangane da abin da su hukumomi, kama tun daga shi mai daraja gwamna da kuma ƙaramin ministan mu na tsaro, mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawalle, da sauran dukkanin su wa'innan jami'an da za a ƙaddamar. To muna kira gare ku, ku wa'innan mutane da kuka shahi hukumomi, da ku ji tsoron Allah. Ku sani duniyan nan, in Allah jalla jalaluhu ya yarda, nan da shekara 100 masu zuwa, to dukkaninmu gaba ɗaya ba na tsammanin ƙila akwai wani wanda yake da wani amfani na a zo a gani ko da yana raye. Ko da yana raye, in dai banda amfani yawa Annabi Muhammadu salati. Amma dai magana batun cewa ya ci abinci ko ya yi aure ko ya shiga mota ya ji daɗi ko ya yi wani abu kaza nan da shekara 100, to mafi yawan mu sai dai a bada labarin cewa an yi mu mutu. To mu san cewa za mu mutu. Mafi ƙaranci mu tabbatar da cewa mun bar kyakkyawar tarihi, kada mu ci amana. Tsakanin gwamna mai jiha da ainihin ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro wanda shi ma ɗan jiha ne mai sojoji, to don Allah ku haɗa kanku. Kuma wannan muna ganin kamar babban nasara ce aka samu, saboda mun gan su wuri guda, kuma shine awwalu marra. Ba mu taɓa ganin su wuri guda ba tun lokacin da shi minista ya zama minista, shi mai girma Matawalle ya zama minista, gwamna ya zama gwamna, mu taɓa ganin shi wuri guda ba. Amma yanzu Allah ya nuna mana su, ga su wuri guda suna jawabi. To don Allah ku haɗa kanku. Dan ga yanzu muna idanunmu suna a kan ku ku biyu, da gwamna, tsohon gwamna, ƙaramin minista da kuma shi gwamnan Dauda. Idanunmu suna kan ku. Domin idan aka waye gari Dauda ya ƙulla, minista ya warware, ko minista ya ƙulla, Dauda ya warware, to tsaron nan babu inda zai je, babu inda za a je. Saboda kowane su mutum ne mai ƙarfin gaske a wajen harkar tsaron nan. Dauda gwamna mai ƙarfin gaske ne a wajen harkar tsaron nan. Minista Matawalle mai ƙarfin tsaro ne, mai ƙarfi ne akan sha'anin tsaron nan. To idan suka haɗa ƙarfi, to Allah zai taimake mu da yadda Allah subhanahu wataala. In ko suka samu saɓani, to wannan kawai sai dai a ta kashe kuɗin mu na Zamfara ga banza, babu inda za a je. To muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kanku. Ku kuma jami'an tsaro za a ainihin za a ƙaddamar, to ku yi tsoron Allah. Ku san cewa an ɗora ku akan hanyar shahada. Kowa ya gyara zuciyarsa, zai taimaki al'ummar musulmi ne, zai taimaki ƙasarsa. Idan ya mutu shahada ya yi. Kawai kowa ya tsaya bakin shahada zai yi. In Allah ya taimake ku, kun rayu, wallahi alhamdu. In ma kun mutu, duk dai riba ne. Kuma muna haɗa ku da addu'a ta ikhlasi ta gaske. Allah tabaraka ta'ala ya hidda ku kunya duniya da lahira. Allah ya fishe ku kunya duniya da lahira. Abu na ƙarshe shine dangane da su 'yan bindiga da 'yan informers. 'Yan bindiga da 'yan informers, ku sani fa lokaci yayi wanda za ku tsaya ku yi sabon tunani. Ku yi sabon tunani. Na taɓa yin wani wa'azi game da abin da shahi wannan matsala, na ce maku ku sani fa abu na da iyaka. In wani abu na duniya ne fa da iyaka. Ku sani wannan sata fa tana da iyaka. Ku sani mutum ko fa alheri yake ƙulla ma mutane, kullum alheri yake, kullum alheri yake, kullum ba dare ba rana alheri yake yi. Ai kaga jama'a ba su gajiya da shi ko? Eh? Kuma kullum addu'a aka yi ko? To amma shin kun san cewa akwai ranar da abu nan zai tsaya? Kun san akwai ranar da alherin zai tsaya? Akwai rana. To ai alheri kan babu alherin da ya kai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, amma bai tsaya ba. Bi ma'ana shi din ya rasu, kuma maganganunsu sun tsaya, sai dai alherin nashi bai tsaya ba, zai ci gaba har duniya ta ƙare. Amma dai kyautar da yake yi, da wa'azin da shike yi sabo, da ayar da ake saukarwa, duk sun yanke, duk sun yanke. Yanzu sai dai a ci gaba da koyi da shi, a ci gaba da karatu. To abin da nake so in ce anan shine, ko alheri mutum yake yi, akwai ranar da alheri na fa zai kawo yau an kai ƙarshen sa, sai dai kuma a nemi wani ya ɗora. To ballantana shari, ballantana sharri, kowa ya aza hannu bisa kai yana kuka, kun kori mutane daga garuruwa, kun yi kisa, kun yi kaza, kun yi kaza. Yan informers da barayi, ku sake sabuwar shawara. Yanzu wannan tsari da ake yi, abin da ɗaya zai sa ku samu nasara shine ku miƙa wuya, ku yi saranda, ku kai kanku ga jami'an tsaro da kanku da kuma gaske. Na tabbatar da cewa tun da hankali ake aiki da shi kuma ana aiki da ilimi, to na tabbatar cewa za a iya karɓar ku. Amma magana cewa ko kuma tsaya kuna ja kuna kaza, To insha Allahu ta'ala, Allah tabaraka ta'ala zai danka ku a.